Cikin illolin da wannan kafa ta sada zumunta take haifarwa akwai buɗewa matan aure da mazaje masu aure ƙofofi na fituna wanda suke tasiri a cikin zamantakewar aure har suke haifar da yawa-yawan mutuwar aure. Yawan zama a waya da ɗaukar lokaci ba tare da kulawa da abokin auratayya ba zai sa ya cewa bayi da muhimmanci, ba a da lokacinsa, ba a da abin da zai burge da shi ne shi yasa. Ke kuma kina riƙe da waya, kin ga wancan, kin ga wancan, kin ga wancan, kin ga wancan. Shi kuma ya dawo gida da ya kamata ya ƙosar da ke da wannan buƙata da ɗan adamtaka take tafe da shi. Bai baki lokaci ba, yana riƙe da waya. To yau da gobe sai ku fara nisa da junanku, sai ku fara rabuwa da junanku, sai matsaloli su fara girkuwa, sai ya fara daina birge ki. Shi ma yana riƙe da waya ya hango waccan ta karkace, waccan ta ƙoƙari, waccan ta ɗora ɗan kwali a nan, waccan ta shafa hoda, waccan sai ga kawai yana ganin ki wata duda duda a gabansa, baki iya ba, baki waye ba, ga 'yan mata nan wayayyu wanda suka iya ado, suka iya gayu, suka iya kwalliya. Bayan watakila waɗannan ƙyalƙyal banza ne, ba wani abu a tare da su na kirki, amma hankalin sai ya tafi can saboda an buɗe duniyar a tafin hannu. Ke ma watakila kina ganin ba ki samun abin da kike samu na kulawa, yau kin buɗe status ɗin wancan ta nuna miki gashi mun je ni da miji ya sai mun kaza, gobe mijina ya min kyautar kaza, jibi mijina ya gata mun tafi umara, citta mun tafi ƙasa. Wata ma ƙarya, ƙarya, mata mun ƙware da ƙarya a social media. Wata wallahi wani abu ba a yi shi ba, ba a some shi ba, ita ta saiwa kanta, amma ta ɗora "Thank you habibi", ta ɗora. Ke kuma kina nan sai ki raina abin da naki habibin yake miki kawai saboda kin hango na wata. Bittali sai gidan auratayya ya fara samun mai zaizaya, ya fara samun girgiza, alaƙa ta fara nisa, a fara bakin ganin bakin juna, shi kenan sai a samu matsala, sai kiga aure ya kai ga mutuwa. Wato mashkila guda ɗaya da har kullum nake cewa a cikin al'ummarmu shine har yanzu muna da ɗan ƙarancin wayewa ta fuskar samar da ƙididdiga da bibiyar hakikanin abin da yake faruwa a ƙasa, on the ground da ake cewa ko. Muna da ƙarancin cire wannan ƙidayar da abubuwan da za a dinga fitarwa na alƙalma, wallahi sai sun tsorata mu. Waɗannan kafafe na sadar da zumunta ba ƙaramin illa suke a cikin zamantakewar aure ba, kuma ni ina ganin sun ci a sanya su a sahun gaba-gaba gurin matsalolin da suke haifar da yawan mace-macen aure a cikin al'ummar musulmi, musamman a arewacin Najeriya.